Bushewar ƙasa da janyewar ruwa saboda fari, wannan shine halin da kogin Rhine da ke a yammacin Jamus yake ciki.
Yawanci zurfin ruwan na Rhine a nan Cologne yakan kai nisan kusan mita 3, a yanzu haka kawai santimita 85 ne, a wasu wuraren ma a gefen kogin ruwan ya gaza 40.
Wannan jirgin ruwa ne na gidan abinci da ke yawo, yana iyo cikin ruwa, amma saboda ƙarancin ruwan ya tsaya wuri guda.
Wir hoffen natürlich, dass wieder Wasser in den Fluss kommt.
Tabbas muna fatan za a samu ruwan sama a Switzerland da kuma kudancin Jamus da zai ƙara zurfin ruwan da muke buƙata.
Duk da haka jama'a suna farin cikin zuwa don shaƙatawa.
Zurfin ruwan na Rhine tabbas yana da damuwa a halin yanzu idan aka kwatanta da zurfin da ya saba.
Na damu da farin da ake ciki, jigila, kifaye, muhalli duk suna wahala.
Yawanci jiragen ruwan na jigilar masu yawon buɗe ido da masu ababen hawa a cikin kogin Rhine. Amma Niklas Thiel ya ce aikinsu na fuskantar barazana sakamakon yadda ruwan ke janyewa.
Wir werden uns darauf einstellen müssen und die Schiffe entsprechend anpassen.
Dole ne mu daidaita jiragen ruwa, kuma idan ya cancanta za mu yi amfani da sabbin jiragen ruwa, amma za a samu
Oder der Rhein wird halt tatsächlich vertieft, was ja auch durchaus in der Debatte ist.
Ga manyan jiragen ruwa na dakon kaya, illar tattalin arziki na iya zama matsananciya. Ana amfani da kogin ne na Rhine domin jigilar ɗumbin albarkatun masana'antu gami da kwal. Sai dai lodin jiragen ruwan da yawa akan rage nauyin da ya kamata su ɗauka saboda rashin ruwan. Dama a baya an yi fama da irin wannan fari, amma kuma yanzu gashi ya sake dawowa bayan shekaru 4 saboda canjin yanayi.
Nach dem Jahr 2018 haben wir uns eigentlich gefragt, ob das jetzt sozusagen der große
Bayan fari a shekarar 2018, mun tambayi kanmu ko wannan zai faru sau ɗaya tak a duk shekaru 200? Amma yanzu mun sake samun wannan yanayin bayan shekaru 4. Da alama irin wannan yanayi zai riƙa faruwa akai-akai a nan gaba.
Jama'a na fargabar ƙara janyewar ruwan zuwa mako mai zuwa, wanda zai shafi harkar sufurin ruwa a cikin Rhine. Hasashen yanayi na nuni da cewar za a samu ruwan sama, sai dai hakan ba zai sassauta lamarin nan take ba.